Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan masu girma, wato mun sake dawowa a wannan zaure na Alwala Walbara, wadda a ƙarƙashin wannan babban gidan tasha Alwisal. Muna fata Allah Ta'ala ya fahimtar da mu fahimta daidai, kuma ya ba mu iko da aiki wadda yake shine daidai da sunnan manzon Allah sallallahu a kowane lokaci cikin maganganun da muke yi da kuma wato ainihin cikin mu'amalan mu da kuma abin da ya shafi aqidan mu, wadda shine wato ainihin muke tattaunawa a wannan zaure na Alwala Walbara. Idan mun tuna da kyau, muna har yanzu bayani ne akan hijira da yadda yanayinsa ya kasance a da, da kuma yadda yanayinsa yake a wannan lokaci, da kuma irin bayanan da malamai suka yi akan menene ma shi hijiran nan. Shin dole ne sai ka bar waje zuwa waje, ko kuma a'a, kana iya ma kana garin ku kuma ka yi hijira? Daga ciki na ba da misalin cewa in kana da abokanai mutanen banza, to lallai kai ƙoƙari kai musu birki, ka zaɓo waɗansu aminai waɗanda in an ganka da su kai ma za a yi zaton alkhairi a kanka, ba zato wato ainihin na sharri ba. To haka nan kuma malamai suka ambata cewa kana iya yin hijira daga garin da ka san kana cutuwa, ana cutar da kai. To shi ma kana iya hijira a ka bar wannan garin, sawa'un wannan cutuwan na addini, wadda shine babban cutuwa, alfiraru min al'adha fi din, haka malamai suka sa mashi wato ainihin a take, wato gujewa cutarwa, cutarwan kuma wanda ya shafi addini. Shi ma an ba da misalin irin annabawan da suka irin wannan hijiran. Inni zahibun ila rabbi, kamar da muka ambata a can baya, wadda Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam shi ma a yi wannan a cikin Ankabut aya ta 26. Ƴan uwa masu girma, wannan bayani da muka yi na hijira da muke kan kuma yin bayani akan hijira, ba annabawa kaɗai ne ba, har saliyan bayi da yawa sun yi. Annabi Musa shi ma ya hijira lokacin da ya ke ƙoƙarin ya raba faɗa, abu ya gagara da ya gwabji ɗayan sai lahira saboda ƙarfin Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To aka ce mishi lalle an samu labarin abin da ya na kisa, sai ya gudu ya bar garin. Fa kharaja minha khaifan qala rabbi najjini yataraqqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Wannan yana cikin Qasas aya ta 21. Lokacin da shi Annabi Musa ya wannan, sai ya bar garin yana matsoraci, yana tsoron abin da zai iya faruwa gare shi. Tsoro irin wannan a shari'a an yadda, ba kamar tsoro ne abin nan na za a ci tsoro na shirka ba. A'a, kana yin wani abu ka ji tsoron wani abu yana iya faruwa, wannan ba aibi ba ne, ɗabi'a ɗan adam ce mutum ya irin wannan. Saboda shi ma yayi ya bar wannan garin, kuma daga baya Allah Ta'ala ya mai sakayya, tunda Allah Ta'ala ya san niyyarsa ba dan yayi kisa ne ba, har ma ya tafi Madiyana, can Allah Ta'ala ya mashi fatahi da buɗi, har ya aure, har ya samu zuriya. To kaga kenan ana iya yin hijira saboda tsoron cutuwa. Idan ka san a inda kake zaka cutu, zaka yi hijira. Kai duba, in kana wata sana'a ma kaga cewa kana cutuwa wannan sana'a, kana iya aje wannan sana'a kai wata sana'a. Wani tayi ne wannan naka ya samu albarka, kai kuma kai wani kuma ka samu albarka. Saboda kowa da irin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yassare masa na abin da ya shafi wannan rayuwa, to babu laifi mutum ya jira. Hatta malamai sun kawo ka yi hijira daga inda kake jin yanayin wajen kai bai dace da kai ba, ko na yanayin zafin wajen ko yanayin sanyin wajen kai jikinka bai dace da kai ba. Ya dace da jama'a da yawa, amma kai ka fahimci duk lokacin da ka je wani garin da akwai sanyi sosai, to sai ka yi ciwo. Wannan ba camfi ba ne, ba kuma shirka ba ne, ba kuma bokanci ne ba. Kai ka riga ka karanci abin, ka gano cewa to kai dai wannan abin yana cutar da kai. A irin sinadaran jikinka ba su saba ba, ko kuma abin bai baka wato ainihin jin daɗinsa, to kana yin hijira ka koma inda ka ga wato ainihin ya maka. Abinda kawai ba a yadda ba shine idan ana annoba, tunda na yi magana akan ciwo yanzu a nan. In ana annoba ba a yadda Masu annoban su fita su je wani waje ba domin kar su je su yada. Kaga musulunci yana tsare wato abin da ake cewa maslaha na jama'a. Hakanan ba a yadda kai ka zo ka shigo cikinsu ba, sai dai in akwai wata maslaha. Misali kai likita ne, za ka zo kai masu magani da makamancinsu, to wannan babu laifi. Amma in ba haka ba, kar ka ce kai kana da imani bari ka je ba abin da zai faru. A'a, ba a yadda haka ba. A shari'ar musulunci ba a yadda ba. Kar wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku je ku tsoma kawunan ku a cikin wato ainihin halaka. Shi ma kuma kar ya zo ya tsoma mutane a cikin halaka. Shi yasa annoba ya bambanta. Amma dan yanayi na kai waje bai maka ba, ka fahimta da dalilai karara zahiri, kai ko abinci ne, kai in akwai abin da in ka ci shi halal ne a shari'ar musulunci, amma kai da ka ci shi akwai illan da yake maka, sai kai hijira daga wannan. Domin har yanzu muna bayani akan alwala wal bara, so da ki, kai cikin ka yaki wannan, to kai ma sai ka ki masa. Amma ba ka haramta ba, ba ka haramta wa mutane ba, kai dai ba ka san shi saboda ga abin da yake maka wato na illa. To shi ma an yadda mutum ya bar wani waje zuwa wani waje, ko ya bar wani abinci zuwa wani abinci, ko ya bar wani al'amari zuwa wani al'amari, saboda kada ya samu wato ainihin cutar da kansa. Sa'an nan alfirar khawful aziya min almal, shi ma kana iya hijira daga wani waje zuwa wani waje tsoron kada a cutar da dukiyanka, ko kuma kar a ƙwace ma dukiyanka, ko kuma kar a walakanta dukiyanka, ko kuma kar a maka wani abu wanda ya shafi dukiyanka. Musulunci kaga ba ma a aƙidarka ba wadda ita ce lamba 1, ba ma jikinka ba wadda ita ce biye da ita, kai hatta dukiyanka musulunci ya zo ya kare maka shi. Kana iya barin wani waje zuwa wani waje a shari'ar musulunci saboda me? Saboda ka kare wato ainihin dukiyanka, saboda ka samu nutsuwa akan dukiyanka. Domin me malamai suka ce fa inna hurmatal malil muslim ka hurmat damihi, yadda aka haramta wani ya zo ya ƙwace dukiyan musulmi, haka nan aka haramta jinin musulmi. Damu wa maluhu haramun, jininsa da kuma wato ainihin dukiyansa haramun ne ga wani ya zo ya mai ta'addanci ya ƙwace, ba a yadda ba. Kai ba musulmi ba, kafiri wanda ba musulmi ba, a yadda ka je ka ƙwace mai dukiyansa ba, ba a yadda ka je ka zubar mar da jininsa ba, ba a yadda ba, ba a yadda ka cutar da shi ba. Ya ma inganta in ka cutar da wani zummi, wato wanda yake ƙarƙashin jagorancin musulunci, ƙarƙashin jagorancin musulmi, jagora mai adalci, mai hukunci da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, sai aka samu wani wanda ke Ahlul kitabi ne yadda zai zauna a ƙarƙashin wannan tsarin. To in ka zo ka cutar da shi, ka zalunce shi, to ko a nan a same ka a hukunta ka, ko kuma a lahira Allah ya hukunta ka. In kuma ka kashe shi, to ba za ka ji ƙoƙarin aljanna ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan ashe a dukiyar musulmi, ashe jinin musulmi wani abu ne ake tsare shi. Hakanan su ma kafirawa wanda ake zama amana da su, su ma dole a tsare musu abin da wato ya zamanto hakki nasu. Sai malam ya ce wal al mithluhu aw akid. Hakanan iyalanka, abin da zai cutar da su, 'ya'yanka, abin da zai cutar da matanka, shi ma yana sa ka yi hijira. Saboda me? Saboda in an ce dukiyanka, ashe kuwa min babi aula na iyalanka, su ma ka tsare mutuncinsu, ka tsare wahalhalunsu, ka tsare rashin lafiyansu. Shi ma kana iya hijira daga wannan gari zuwa wannan gari, daga wannan kamar wasu ƙasashe da suke da local government, daga wannan local government din zuwa wani local government, ko kuma daga wata jiha zuwa wata jiha, ko daga wannan ɓangaren zuwa wani ɓangare, ko daga kudanci zuwa arewaci, ko daga arewaci zuwa kudanci. Duk musulmi yana iya wannan. To kuma shi hijira, ayyuka masu girma, duk wannan bayanan da muka ta kawowa, za ka yi hijira don kar ka cutu a dukiyanka, za ka yi hijira don kar ka cutu a iyalanka, kar ka cutu a dukiyanka, kar ka cutu a addininka, kar ka cutu, duk ana gina shi ne bisa niyya. Ka yi abin dan Allah. Idan kai dan Allah, sai ya zamanto maka wato ainihin falala da kuma lada. Allah manzo sassan yana cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Man kanat hijratu, kaga har yanzu Ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli. Man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atun yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ana ginawa ne a bisa niyya, wadda duk ya zanto ya hijira saboda Allah da manzansa, to hijiransa yana ga Allah da manzansa. Kuma duk wanda ya hijira saboda duniya ko dan macen da yake so ya aura, kamar yadda ya zo a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, to hijiransa ya saboda abin da ya ne. Wannan hadisin ya zamanto gama gari a komai, komai kai dan Allah, komai za ka yi dan Allah, za ka kuma samu lada. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umurce su ba face su tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, su tsarkake ibadan da suke wa Allah tabaraka, su yi dan Allah. Duk wanda yake dan Allah, Allah zai tsare shi insha Allah. Ba za mu tsawaita ba, za mu kwana a wannan gaba, kuma in Allah ya so za mu dora a darasinmu na gaba akan abin da ya shafi wannan maudu'i na alwala wal bara. Muna fata Allah ta'ala ya karɓar mana abin da muka faɗi daidai daga Allah ne, abin da kuma muka kuskure ba gaskiya daga shaidan ne da kuma ni mai bayani. Na fata Allah ya gafarta mana. Sai mun sake saduwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح